Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan safiyar ta yau Talata, 30 ga watan Mayu, shekara ta 2023.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa bayan rantsuwar kama aiki, sabon gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce zai dora akan manufofi da tsare-tsaren gwamnatin jagoran jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma zai sauke biyan haraji akan ƙananan 'yan kasuwa da masu ƙananan sana'o'in hannu. Wani batu da ya ja hankalin masu sharhi kan harkokin yau da kullum.
Wannan abu ne mai kyau, sai dai kawai da maimakon a ce ba za su ba da haraji ba, sai dai a ce a inganta sana'a su, in su a rage wani abu kaɗan da za su iya biya daga cikin irin gudunmuwar da za su bayar na harajin gwamnati, domin shi kansa harajin da za su iya biya ai wani abu ne da zai nuna cewar su ma sun san suna tare da gwamnatin.
Comrade Yahaya Shu'aibu Ungogo kenan, muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. A jihar Kaduna kuwa, sabon gwamnan jihar Malam Uba Sani ya ce babban hanyar da zai bi don magance matsalar tsaro ita ce samar da 'yan sandan jiha. To sai dai kuma masana harkokin tsaro irin su Manjo Yahaya Shinko mai ritaya na cewa maganar tsaro a Najeriya ta fi ƙarfin 'yan sanda.
Maganar state police, ni ina gani bai da nasaba da kawo sauƙi akan al'amura na tsaro irin dai waɗanda suka addabi jama'a a ƙasar nan. Duba da cewa ko su waɗannan police na federal government ba su da ƙarfi isasshe da za su iya tunkaran irin waɗannan 'yan bindiga da ake fama da su.
Idan muka leƙa jihar Legas, za ku ji yadda aka gudanar da bikin rantsar da sabon gwamnan jihar da kuma fatan mazauna jihar ga sabuwar gwamnatin. A yau za mu buɗe layukan wayarmu don ku kira ku bayyana ra'ayoyinku game da jawabin da shugaban Najeriya ya yi a yau bayan da aka rantsar da shi. Lambar da za ku kira ku bayyana ra'ayi ita ce 202 205 2655. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniyar. Jami'an Ukraine sun ce Rasha ta kai hare-hare ta sama rana a kan birnin Kiev bayan lugudan wuta da ta yi a cikin dare biyu a birnin Kiev din. Da safiyar yau sojojin Ukraine sun ce sun ga baraguzan makamai masu linzami da suka faɗo a wasu sassan birnin, wasu kuma sun faɗi a kan hanyar mota, yayin da wasu kuma suka cinna wuta a kan rufin gine-gine. Akalla wata farar hula ɗaya ta jikata. Ukraine ta ce ta kakabo makamai masu linzami 11 da Rasha ta harba a kan Kiev. Sai dai magajin garin birnin Vitali Klitschko ya faɗa a Telegram cewa an samu wata fashewa a tsakiyar birnin, kana ya gargaɗi mazauna birnin da suka su zauna a matsugunansu. Jim kaɗan bayan rantsuwar kama aiki, sabon shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce batun tsaro shine babban abin da zai fi mai da hankali a kai, ganin cewa ba wani ci gaba mai ma'ana da za a samu a cikin rudani da tashin hankali. Da yake bayani akan yadda zai tunkari matsalan a wannan rahoto da wato Hassan Maina Kaina aiko mana, shugaban cewa ke.
We shall both our security structure and its architecture.
Ya ce don tunkarar wannan ƙalubale gadan-gadan, za a farfado tare kuma da sake tsarin salon samar da tsaron, ta yadda kuma za a kula sosai da jami'an tsaron, ba kuma ta hanyar ƙara yawansu kaɗai ba, amma ta fannonin horar da su a zamanance, ingantattun makamai da kuma kula da walwalarsu.
Equipment, pay and power.
Kuma galibin waɗanda muka ji ta bakinsu a wurin bikin rantsar da shugaban ƙasan, batun dai na sha'anin tsaro shine abin da suka fi kokawa.
Muhammad Lawan, Allah ba mu zaman lafiya da ƙaruwar arziki da kwanciyar hankali a Najeriya.
Abdullahi nike.
To me kake so ka ga cewar shugaba Tinubu ya fara da shi a mulkin sa?
Abin da muke so ba shugaba Tinubu ya fara da shi a Najeriya, ya gyara mana ƙasa, ya tsayar da tsaro a ƙasa. Sannan ƙasa ta zauna lafiya, ya taimaka ma ƙasa Najeriya ta zauna lafiya. Allah ya ba mu ci gaba a Najeriya, Allah kuma ya ba mu zauna da mu lafiya ƙasar Najeriya.
Kai ko menene sunanka?
Sunana Faruku. Alhamdulillah, mun gode, ba mu da abin cewa sai dai godiya ga Allah.
Misali, ta ina zaka so ka ga an ce shugaba Tinubu ya fara wannan mulki nashi?
Eh, gaskiya akwai wurare da dama.
Yanzu dai abin jira a gani shine yadda shugaba Tinubu zai tunkari wannan batu na tsaro da ke addabar kusan dukkanin 'yan Najeriya a kusan dukkan sassa. Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan Maina Kaina. A yau Litinin wasu hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya guda biyu sun yi kashedi akan karuwar buƙatar gaggawa ta abinci har da yunwa a ƙasar Sudan sakamakon barkewar yaƙi da aka samu da wasu ƙasashe da suka hada da Haiti da Burkina Faso da kuma Mali, wanda su kuma takaita zirga-zirgar jama'a da kayayyaki ya janyo haka. Wasu ƙasashe huɗu kuma da ke kan haɗari su ne Afghanistan, Nigeria, Somalia da kuma Yaman, inda alamomi ke nuna daman can suna fuskantar yunwa ko kuma an yi hasashen za su iya fuskantar haka, su kuma suna gab da fadawa cikin wani mummunan yanayi. Rahoton haɗin gwiwar hukumar abinci da noma na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi kira da cewa ya kamata a ɗau matakan gaggawa na ceto rayuka da ayyuka. Bancin ƙasashe taran ma, an gano wasu ƙasashe guda 22 a cikin wannan rahoto da aka ga su kuma suke kan haɗarin fuskantar ƙarancin abinci.
A gaida Baba Yakubu Makeri da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To a fannin rahotanninmu da farko za mu fara da batun rantsar da sabbin gwamnoni a Najeriya. Bayan rantsuwar kama aiki, sabon gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ce zai farfado ya kuma dora akan manufofi, tsare-tsare da ayyukan gwamnatin jagoran jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da magoya bayan gwamnan ke cewa suna cike da farin ciki. Daga Kano ga rahoton da Mahmud Ibrahim Kwari ya aiko mana.
Dimbin magoya baya da sauran al'umma ne suka yi dandazo a filin wasa na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata a birnin Kano domin shaida bikin rantsuwar sabon gwamnan nasu. Sadiya Dauda na cikin 'yan Kwankwasiya a Kano da suka halarci wannan biki.
Ranar nan wallahi kamar arfa, kamar mu ho arfa, mu kasa mu makafi ne, ba ma ganin kowa ba da Rabiu Musa Kwankwaso ba.
Auren zawarawa da samar da fitilun kan titi ta hanyar injinan lantarki masu amfani da man gas, ɗaukar nauyin matasa su yi karatu a ƙasashen ƙetare, ci gaba da aikin tagwayen tituna a shalkwatocin ƙananan hukumomi da baiwa mata da matasa jari na daga cikin ayyuka da tsare-tsaren gwamnatin Rabiu Musa Kwankwaso a Kano, kuma su ne sabon gwamnan na Kano ya ce zai ɗora a kansu. Da dai masana suka fara tsokaci dangane da jawabin sabon gwamnan na Kano.
Matasa su suka yi uwa suka yi makarbiya wajen kawo wannan gwamnati. Kuma mafi akasarin ma matasan da suka zaɓa su suna ganin kamar Kwankwaso suka sake zaɓa. Da haka daman zai yi wuya a ce shi a ga ya fito ya kauce wa abin da gwamnatin Kwankwason ta yi.
Farfesa Kamil Sani Fagge kenan na Jami'ar Bayero Kano. Kazalika jawabin na sabon gwamnan na Kano ya ƙunshi sauke biyan haraji a kan ƙananan 'yan kasuwa da masu ƙananan sana'o'in hannu waɗanda jarin su bai wuce naira 30,000 ba. Kwamar da Yahaya Shu'aibu Ungogo mai sharhi ne akan harkokin sana'o'in hannu da al'amuran yau da kullum.
Wannan abu ne mai kyau, sai dai kawai da maimakon a ce ba za su ba da haraji ba, sai dai a ce a inganta sana'a su, in ya so a rage wani abu kaɗan da za su iya biya daga cikin irin gudunmuwar da za su bayar na harajin gwamnati, domin shi kansa harajin da za su iya biya ai wani abu ne da zai nuna cewar su ma sun san suna tare da gwamnatin, kuma gwamnati ta san da su, kuma su ma za su ji a jikinsu cewa suna taimakawa da wani abu ko da kaka wajen taimakon gina ƙasa. Don haka ina ganin wannan dai ya kamata a sake tunani a kansa. Sannan abu na biyu shine kamar yadda ya ce zai binciki watan shi gwamnatin baya akan bashin da ta ciyo na naira biliyan 241. Wannan kuma hakika abu ne mai kyau, ya kamata a san inda aka sa kuɗin, domin kuɗi ne da aka ciwo al'ummar jihar Kano su. Wannan wani muhimmin al'amari ne.
Sai dai a cewar Farfesa Kamil Sani Fagge, ga alamu akwai babban ƙalubale a gaban sabon gwamnan na Kano.
Abba gaskiya zai samu babban ƙalubale. Na farko dai kaga ga bashi, sannan na biyu ga tattalin arzikin ya karye na Najeriya ya yi rugurgu, don haka kaga kuɗin na ma na tarayya ne babu da za a samu. Sannan uwa uba ga Shi ba zai iya, da kyar zai iya irin jajircewa irin siyasar gaba gaɗi ɗin nan kamar ta mai gidansa ba. Da haka kaga wannan zai zame musu ƙalubale ne.
A yayin bikin rantsar da sabon gwamnan na Kano, abubuwa marasa daɗi sun wakana a filin taron, inda wasu ɓata gari suka ringa jifan tawagar sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero da ɗan uwansa mai martaba sarkin Bichi Alhaji Nasir Ado Bayero. Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
A gaida Mahmud Ibrahim Kwari. A jihar Kaduna ma sabon gwamnan jihar Malam Uba Sani ya sha rantsuwar kama aiki. A jawabinsa bayan rantsuwar ya ce babban hanyar da zai bi don magance matsalar tsaro ita ce samar da 'yan sandan jiha ta hanyar haɗa kai da 'yan majalisar ƙasa. To sai dai wasu masana na ganin ƙalubalen da Najeriya ke fuskanta ta fuskar tsaro yanzu ya fi ƙarfin 'yan sanda. Wakilin Muryar Amurka Isa Lawal Ikara ya aiko mana da wannan rahoton.
Sabon gwamnan jihar Kaduna, Sanata Malam Uba Sani, wanda yanzu haka ɗan majalisar dattijan tare Najeriya ne, ya ce maganar magance matsalar tsaro na buƙatar sabon sauyi a wannan zamani.
Kaduna State has had its fair share of bloodletting and unnecessary destructions. To this end,
Ya ce jihar Kaduna ta sha fama da zub da jini da kuma ɓarnata dukiyoyin al'umma na babu gaira babu dalili. Saboda haka wannan sabuwar gwamnati za ta mai da hankali ne wajen bin dukkanin hanyoyi da ɗaukan matakan da ba su saba wa dokokin Najeriya ba, domin ganin an magance matsalar tsaro, ciki kuwa har da amfani da kimiyyar zamani, da jawo shugabannin addini da sarakuna da sauran dattawa domin tattara bayanan sirrin da za su taimaka wajen samar da zaman lafiya tsakanin al'ummar wannan jiha.
The prevailing security situation in the country demands for a significant shift in the current structure.
Gwamna Uba Sani ya ce hauhawar matsalar tsaro a Najeriya na buƙatar sauyi kan yadda ƙasar ke gudana yanzu. A saboda haka ya ce zan haɗa kai ne da sauran gwamnoni da 'yan majalisun tarayya da na jiha domin tabbatar da rundunar 'yan sanda ta jiha. Domin dama ina kan gaba-gaba cikin 'yan majalisun tarayyar Najeriya da ke son ganin an kafa rundunar 'yan sanda ta jiha. Na yi imani kafa rundunar 'yan sanda ta jiha shine maganin ƙalubalen tsaron da ya ci ya cinyewa.
I strongly believe that state police is the panacea for our perennial security challenges.
Maganar kafa rundunar 'yan sandan jiha dai ta daɗe tana yawo a bakunan 'yan siyasar Najeriya. Sai dai kuma masana harkokin tsaro irin su Manjo Hashin Kwamitaya na ganin matsalar tsaro a Najeriya ta fi ƙarfin 'yan sanda.
Maganar state police, ni ina gani bai da nasaba da kawo sauƙi akan al'amura na tsaro irin dai waɗanda suka addabi jama'a a ƙasar nan. Duba da cewa ko su waɗannan police na federal government ba su da ƙarfi isasshe da za su iya tunkaran irin waɗannan 'yan bindiga da ake fama da su a arewacin Najeriya da kuma musamman jihar Kaduna ita da muke magana akai. Dan bindigan da yana da bindigar da ake cewa machine gun, Browning machine gun, wadda har jirgin sama tana kakkaɓewa. Dan bindigan da ya je yana ɗauko bama bamai yana amfani da su. Yau state police su za su tabbatar da tsaro ne ta ɓangaren abin da ya shafi zaman lafiya na zamantakewan jama'a, ƙananan laifuffuka da kuma manyan laifuffuka wanda tsanani shine fashi da makami. Amma abin da ya shafi irin wannan 'yan bindiga ya wuce maganan 'yan sandan jiha, ya wuce ma 'yan sandan ƙasa. Magana ce ta tabbatar da tsaro abin da ya shafi sojoji ko na sama ko na ƙasa, ko kuma kamar waɗanda dai suke taimaka musu su samu musu da bayanai su je su yi wannan aiki.
Wani abu da ya ɗauki hankali cikin jawabin tsohon gwamna Malam Nasiru Ahmed Rufa'i dai shine wasu saƙonni da ya ce ya ajiye a ofishin sabon gwamnan jihar Kaduna. Kuma ciki har da shawarar da ya ce Sayyidina Aliyu bin Abi Talib ya baiwa shugabanni. To kowace shawara ce wannan? Gwani Suleiman Idris Mai Zube shine shugaban malaman makarantun tsangayu a jihar Kaduna.
Na farko shine yin adalci a tsakanin al'umman da yake shugabanta. Abu na biyu, shugaba ya zamanto mai amana. Abu na uku, shugaba ya zamto mai yafiya a tsakanin al'umman da Allah ya dora mai shugabanci. Abu na huɗu, shugaba ya zamto mai tsayawa tsayin daka akan abin da ya shafi shugabancin shi. Abu na huɗu, ya zamto mai shawara da al'umman da yake shugabanta, musamman waɗanda yake makusantan shi.
Har aka tashi taron rantsar da sabuwar gwamnatin jihar Kaduna dai, shugaban majalisar dokokin jihar Kaduna Honorable Yusuf Ibrahim Zailani bai shigo gurin taron ba. Abin da wasu manazarta siyasa ke alakantawa da yadda ruwa ya tsami tsakanin shugaban majalisar da kuma gwamnati mai ci da ma mai shigowa. Duk ko da ke cewa dukkaninsu suna jam'iyya ne guda. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
A gaida Isa Lawal Ikara.
To yanzu kuma za mu leƙa jihar Legas a kudu maso yammacin Najeriya. Kamar yadda aka gudanar da bikin rantsuwar kama aikin shugaban ƙasa da gwamnonin sauran jihohin ƙasar, shi ma gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu da mataimakinsa sun sha rantsuwar kama aikin wa'adi na biyu. Wakilin Muryar Amurka Babangida Jibril ya aiko mana da wannan rahoton.
Babajide Olusola Sanwo-Olu, do solemnly swear that as the governor of Lagos State, I will discharge my duties faithfully and in accordance with the Constitution of the Federal Republic of Nigeria and the law.
Gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu kenan ke shan rantsuwan kama aiki karo na biyu a yau ɗin nan a birnin Lagos. Shi da wannan rantsuwa na kama aiki na Babajide Sanwo-Olu da kuma mataimakinsa Dr. Obafemi Hamzat an gudanar da shi ne cikin ruwa kamar da bakin kwarya da aka tafka a birnin na Lagos. Don haka ne ma jama'a da dama ba su samu sukunin halartar wannan rantsuwa ba, kamar da aka gani a babban filin taro na ƙasa da ƙasa na Tafawa Balewa da ke tsakiyar birnin na Lagos. A jawabinsa bayan shan rantsuwan da gwamna Babajide Sanwo-Olu ya sha alwashin ci gaba da gudanar da ayyukan ci gaban jihar Lagos da suka hada da samar da tsaro, inganta ilimi da harkar lafiya da kuma hanyoyi. Don haka gwamnan ya yi kira ga al'ummar jihar Lagos da su taimaka da ba da goyon baya wajen samun nasara na gwamnatinsa a karo na biyu. Gwamna Babajide Sanwo-Olu ya kasance ɗaya daga cikin gwamnoni uku a yankin kudu maso yammacin Najeriya da suka rantse a yau domin gudanar da mulki karo na biyu bayan jihar Oyo da jihar Ogun. Kamar da aka sani dai, shi ma sabon shugaban Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya sha kama rantsuwar aiki a birnin Abuja a yau dan asalin jihar Lagos ne. Don haka na ji ta bakin wasu mazauna birnin Lagos game da waɗannan bukukuwa da aka gudanar na gwamna Babajide Sanwo-Olu da kuma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a matsayin sabon shugaban Najeriya.
Sunana Alhaji Garba Abdullahi, wazirin Hausawan jihar Lagos wanda ke Sabo Yaba. Alhamdulillah da Allah ya kama wannan rana mai ɗimbin tarihi wanda aka zaɓi shugaban ƙasa wanda mu kanmu muke ra'ayi muna so, Ahmed Bola Tinubu. So don haka wannan rana mai tarihi ce daga gare mu musamman Hausawan da saboda abin tarihi, domin mu arewa mun yi Tinubu kuma muna son Tinubu. Ubangiji abin da za mu ce, Allah ya bashi ikon riƙe amana da ƙarfin imani.
Sunana Abubakar Sada Babangida Mani, shugaban matasa na Sabeba, chairman na APC na Sabeba Arewa Community. Mun kasance masu farin ciki da wannan rana, kuma mun daɗe muna dakwanta. Ubangiji Allah haɗa mu da masoyinmu ya tabbata shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Mun kasance muna mashi kyakkyawan zato. Ubangiji Allah ka ba shi ikon yi ma ƙasa adalci.
Ana Hussein Salisu daga nan garin Lagos. Ina farin ciki da wannan rana da Allah ya kawo mu ta rantsar da sabon shugaban ƙasa da Allah ya azurta mu da shi. Fatan da muke yi, Allah ya ba shi ikon cika alƙawallan da ya ɗauka.
Wasu 'yan Najeriya kenan ke bayyana ra'ayoyinsu game da bikin shan rantsuwa na gwamnan jihar Lagos Babajide Sanwo-Olu da kuma shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Fatan 'yan Najeriya dai shine na ganin an fara aiki gadan-gadan domin tabbatar da tsaro, farfaɗo da tattalin arziki da samar da aikin yi ga matasa da harkar gona da dai sauransu. Babangida Jibrin, Muryar Amurka daga Lagos.
A gaida Babangida Jibril. To har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma lokaci yayi da za mu buɗe layukan wayarmu don ku kira ku bayyana mana ra'ayoyinku game da jawabin da sabon shugaban Najeriya ya yi bayan da aka rantsar da shi a yau, musamman akan batun cire tallafin man fetur. Lambar da za ku kira ita ce 1-202-205-2655.
Yanzu kuma lokaci ne da za mu buɗe layinmu domin ku kira ku bayyana mana ra'ayoyinku. Lambar da za a kira ita ce 202-205-2655. Amma kada ku manta, sai kun saka alamar ƙari wato plus, sai a saka ɗaya, sai a jero lambar. Wato alamar ƙari 1-202-205-2655.
Da farko za mu fara da birnin Zazzau.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu, da wa muke magana daga Zaria?
Hajiya, barka da dare, barka da aiki.
Barka ka dai.
To, kina tare da Isiya ɗan kishin Najeriya daga hawan kari garin kuma Soba a jihar Kaduna.
To, Malam Isiya, muna jan ka.
To, Allah ya saka da alkhairi da wannan shiri namu mai albarka.
Ma dallato, menene ra'ayin
To, gaskiya ra'ayina ina mashi wannan Asiwaju Bola Ahmed Tinubu fata alkhairi da wannan kujera da Allah ya bashi. Kuma muna kira ga al'ummar Najeriya tsaya a yi mai addu'a, Allah Ubangiji ya kawo ma Najeriya ci gaba. Sannan kuma ga shi shugaban ƙasa wanda Allah ya sa ya sauka, to gaskiyan al'amari ba ma fata irin abubuwan da suka faru inda suke ba su da daɗi faru a wannan gwamnati.
To, mun gode Malam Isiya daga Zaria, yanzu kuma bari mu je Yobe. Salamu alaikum, da wa muke magana daga Yobe?
Wa alaikum salam, tare da bana ne kuwa da garin Maturu.
To, muna jan ka.
To, alhamdulillah, gaskiya shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, gaskiya muna masa fatan alkhairi. Gaskiya abubuwan da ya isa gaba, Ubangiji Allah ya ba shi ikon yi. Kuma maganan ya yi maganan cire tallafi, gaskiya wannan ya kamata a ce an cire, domin idan alkhairi ne da al'umman talaka ya kamata ya cire din mu gani, tun da abubuwan tun da shekaru nawa suke so a ce a cire, za ta cire, an ke hanawa. Saboda shi kuma daga cewa ya in Allah da yake da cire, to Allah ya sa ki ne mafi alkhairi. Shi kuma shugaban kasa Muhammadu Buhari, ba abin da za mu ce illa mu ce Allah saka masa alkhairi. Ya kammala mulkin sa shekara 8, ya gama. Mu al'umma arewa mu gabar, gaskiya ba mu da illa mu ce mu wasa fatan alkhairi, kuma ya koma gidan lamin lafiya.
To, mun gode, yanzu kuma bari mu je jamhuriyar Nijar.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu, da wa muke magana?
Mala Alina daga Dogon Dutse a cikin jamhuriyar Nijar.
To, muna jan ka.
Wannan sabon shugaban ƙasa Ebola Tula, lalle ya taimake shi ya samu ƙasar Najeriya. To, abin da an ra'ayina.
Na'am.
Ki bi hanyar da Buhari ya bi. Duk inda ba a haɗa ake tsora nan. Da gwamnonin jihohi kuma da an ka ɗauka an kasa ta bi su duka. Wasu aiki tsakanin da Allah. Shi na muka so gare su, kuma shi kiyaye da lahiyar 'yan ƙasa na cikin Najeriya. Da wajen kusa harkar tsaro kusan Najeriya ta da harkar kawai tsaro. Ina so kuma da kiwon lafiya da wajen makarantun da kuma sabon shugaba ina kira gare ka don Allah don Allah da kai tsakanin da Allah. Na gode mu da Amerika, ni na Umama da Ali da a cikin wurin Nijar.
To, Malam Umma, mun gode da ra'ayinka. Yanzu kuma bari mu je Abuja. Salamu alaikum, da wa muke magana daga Abuja? Malami daga Abuja, ko kana tare da mu? Ban sani ba ko kana jin mu, mu ba ma jin ka. Kama sauraro, har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yau muna son mu ji ra'ayoyinku ne akan jawabin da shugaban Najeriya, sabon shugaban Najeriya ya yi, inda ya taɓo batun cire tallafin man fetur. Mun sake samun wani kiran daga jamhuriyar Nijar. Daga jihar Neja.
Hello?
Hello, da wa muke magana daga jihar Neja?
Kuna magana da Benjamin Wai Majidadi daga Rijau, jihar Neja.
To, muna jan ka, Benjamin.
A ina taya shi sabon shugaban kasa murna, Ubangiji Allah ya bashi jin tsoronsa da zai riƙe talakawa cikin amana.
To, me za ka ce game da Benjamin, me za ka ce game da jawabin da ya yi yau? Ya taɓo batutuwa da dama na ƙarfafa tattalin arzikin Najeriya, ciki har da cire tallafin man fetur. Ya kake kallon wannan?
Ina fata dai Ubangiji Allah ya bashi tunanin da zai yi ma kasa alheri. Shine addu'a na zuwa gare shi.
Madalla. To, mun gode Malam Benjamin, yanzu kuma bari mu je Sokoto.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu, da wa muke magana daga Sokoto?
Kuna magana da Ladan Musa Kiri, Ladan ne masallacin Juma'a na Kiri.
To, muna jin ka, Ladan. Na'am, muna jin ka.
To, ina wa sabon shugaban kasa Ahmed Bola Tinubu fata alheri. Ubangiji Allah ya ba shi ikon ɗauka, Ubangiji Allah ya ba shi ikon sauke nauyin da ya ɗauka na alƙawari.
Ubangiji Allah ya taya shi riko, Ubangiji Allah ya ba mu zama lafiya a ƙasar mu Najeriya.
To madalla Malam Ladan daga Sokoto, yanzu kuma bari mu je Kano.
Suna na Isa ɗan Malam, ƙaramar hukumar Tudun Wada, jihar Kano, Najeriya.
To Malam Isa, muna jan ka.
Farko ina taya Baba Buhari murna da ya karɓi Najeriya kuma ya ba da ita a matsayin shugaba.
Na'am.
Ubangiji Allah ya taya masa rayuwarsa. Shi kuma Bola Tinubu Ahmad da ya kawo, Allah ya masa jagora. Danganin da tallafin mai da ijeni. To gaskiya ya kamata Allah ya bashi hikimar kulawa da mu talakawa, saboda matsalar mota hawa da kuɗin mota, ko da masu su da ƙara ya ƙaru inda za su samu subsidy na transportation da makamantansu.
To mun gode Malam Isa daga Kano, yanzu kuma bari mu je Kaduna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Hajiya Maryam Dauda, barka da dare. Sunana Alhaji Musan Garo, mai rediyo da rikoda, kasuwar Kawo Kaduna, Najeriya.
Maraba lale Alhaji Musan Garo, me ra'ayin?
To alhamdulillah. To babu shakka an yi zaɓe kuma wannan gwamnati ta zo ta wuce shekara 8. To wannan gwamnati da shugaban ƙasa sabo Alhaji Bola Ahmed Tinubu, Allah subhanahu wataala ya sa ya zama alkhairi ga 'yan Najeriya. Kuma abin da muke fata, Allah subhanahu wataala ya sa shi Bola Ahmed Tinubu ya tsaya duba talakawan da suka zaɓe shi a Najeriya, su san abin da ya kamata, domin wannan karan mun tallata Buhari, mun zo mun ji kunya, kuma ba abin da muka yi zato shi aka samu ba. To amma shi ma Baba Buhari mu ne fatan alkhairi, Allah ya sa ya koma daura lafiya, ci gaba zaman lafiya, kuma shi wannan shugabanni namu Allah ya sa mun zaɓi alkhairi. Alhaji Musa Garo, da fatan za ku tashi lafiya, na gode.
To mu ma mun gode Alhaji Musan Garo. To masu sauraro, lokaci ya yi halin nasa, a saboda haka za mu dasa aya a nan. Sai kuma wani karan a nan gaba za mu sake ji daga gare ku. Mun gode. To har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A nan agogonmu na cewa ƙarfe 4:57, yanzu kuma ga labarai a taƙaice.